Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausanmu TV. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, fitowar sababbin rundunar sojojin tsaron Nijar ne dai, sojoji ne wanda aka yaye su, matasa masu ji da ƙarfi, matasa masu jin kansu, matasa wanda aka ce kule za su ce cas. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, shugaban mawaƙan jamhuriyar Nijar, ko mu ce shugaban sojojin mawaƙan jamhuriyar Nijar, Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, shi ke ƙara ƙarfafa musu gwiwa tare da ƙara musu ƙaimi akan dukkan wani abu da za su yi, su ci tsoron Allah kuma su sa annabin Allah a cikin wannan al'amari. Tabbas za su ci riba a cikin wannan al'amari, kamar yadda dai yake ƙara musu karsashi tare da kuzari a cikin wannan faifan bidiyo da kuke gani a halin yanzu. Ma ɗan tsakura muku shi, sannan daga baya akwai wani bayani da muke ɗauke da shi domin tunawa al'umma halin da ake ciki da kuma inda aka fito. Bayani ne daga bakin shugaban ƙasa Birgediya Jin Abdurrahmani Tchiani, shugaba kuma jagora uban tafiya, jagoran tafiyar CNSP, kamar yadda za ku ji daga bakinsa kan bayani akan inda aka fito da kuma inda za a shiga, musamman ma kafuwar ECOWAS da kuma halin ƙaƙa na kayi da Najeriya take ciki, wanda har ya jawo aka zo aka yi haɗin gwiwa domin tallafawa Najeriya. Amma kafin nan dai, ku ɗan fara kallon ɗan takaitaccen bidiyon nan na Muhammad Sani Mai Goshi tare da sababbin jami'an sojojin da aka ɗauka a jamhuriyar Nijar. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum. Kakin muhara, ina so mu yi ma shugaban halitta, fiyayyen halitta duka baki ɗan mu mashi salati. Sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wata nasara ta rayuwa in kana so ka same ta, wato sai ka yi wa annabi salati. Sai ka kama annabi da hannu biyu da yaƙini da zuciya. Haka ne ko? Wato tushen nasarar rayuwa kenan, ka rungumi annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ventikat masu farin jini, ventikat waɗanda suka haɗu na kumandan noma salai na agali, a yi wa annabi salati 11.
Sallallahu alaihi wasallam. Shugaban mawaƙan sojojin ƙasar Nijar kenan, artiste militaire Mamman Sani Mai Goshi. A duk inda za ku gan shi, duk lamarinsa yana saka annabin rahama, shugaban halitta bayan halitta, lokacin da zai gabatar da wata fitacciyar waƙar da yi ma Zero Ventikata na kamfani a gada gidan maza.
Filin daga zam. Sallallahu alaihi wasallam. To wallahi sai kun ci nasara bisa ga magauta.
Masha Allah.
Abin da ya kamata ya shiga zukatanku tun yanzu, ku matasa ne, matasan soja wayanda suka hito jiya. Jiya kuka kare, jiya aka yi bikin ku, aka zana muku suna. Kun kare formation. Yanzu kun zama soja cikakki, sai zuwa sama gidan. Ko yanzu aka ce ar ana shirye. Ko dan Allah a kama annabi Muhammadu. Insha Allah za ku nasara bisa kan rayuwar.
Masha Allah.
Mun yi Zandar a runguza, mun ida, yanzu turkin ku ne yan maza na Agali. Yan maza na Agali. Ko haɗu, wato mazaje suka yi an kaje ku, alhamdulillah. Masha Allah. Yan maza, yan maza, ku ne na Ministre de la Défense Général. Yan maza na Général Salifou Mody. Yan maza na Général Salifou Mody. Ministan mu na Défense. Ku ne na ministan mu na Défense. Ku ne na shugaban rundunar sojojin Nijar gaba ɗaya, Général Sallau Barmu. Yan maza na Général Sallau Barmu. Yan maza na Général Sallau Barmu. Masha Allah. Yan maza na Colonel Major Mamman Sani Kyau.
Gaba ɗaya kankat ku ne 'yan maza na Général de Corps d'Armée, shugaban ƙasar Nijar baki ɗaya, Général Abdourahamane Tiani. Ku yi kuwa, Général Abdourahamane Tiani ya ga kuɗi.
Insha Allah. Shugaban mawaƙan sojojin ƙasar Nijar, AES, Artiste Militaire Mamman Sani, yake tasawa sababbin fitowa.
Shekara dubaye da sun ka wuce, mun san tarihin ƙasanmu, mun san wa awwa wa annan wa accan shekara dubaye da sun ka wuce.
Haka.
ECOWAS cikin wata na Mayu, 28 ga watan Mayu na shekara 1975 an ka ƙirƙiro ta. Wannan lokacin da ni gai, 1975, ya kamata a tunatar da mutane. Najeriya tana da shekara 3 zuwa 4 da ta hito da cikin yaƙin basasa da ya yi wurƙi, ya yi tsanani, ƙasa babu ta, ta rungushe tsakankanin 'yan Biyafara da 'yan Najeriya. Wannan yaƙin wa an maharin shi?
A tarihance an ce Faransa.
Faransa. Ba a tarihance ba ne, da gaskiya ne.
Da gaske ne tabbas.
De Gaulle da Foccart su sun ka ƙirƙiro wannan. Kuma menene dalili? Mai. Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa wannan lokacin. Akwai waɗanda a tare da shi wannan lokacin da sun kai gwagwarmaya, har yanzu suna nan raye, kamar wanda yake raye. Su ne tsohon shugaban ƙasa Buhari. Soja ne a wannan lokaci.
Tare da shi aka yi.
Tare da shi an kai. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tare da shi an kai. Tare da waɗansu da an kai waɗanda Allah ya rahamtashe su, yau babu su, bale su gayi mi ya faru, dalilin mi an ka kafa CEDEAO.
Na'am.
Najeriya tana cikin lalan hali na yaƙin basasa shekara 3 da ta hita. Shugabannin ƙasashe na Togo, Gnassingbé Eyadéma, na Mali, Moussa Traoré, na Niger, Seyni Kountché, da na Burkina Faso, Abubakar Sangoulé Lamizana, na Najeriya da kanshi Yakubu Gowon, da na Benin Mathieu Kérékou. Duk sojawa ne sun ka ce Najeriya ya kamata mu kama mata ta tashi. Mutane da ba su san tarihi ba su ne ke cewa Najeriya sa'an nan ita a jaye da waɗannan ƙasashen. Wanda ya hito da cikin yaƙi, yaƙin basasa da mutum fiye da miliyan 2 sun ka mutu. Fiye da miliyan 3 sun bar Najeriya kwata-kwata, ba su Biyafara, ba su Najeriya. Sun ƙetare ƙasashen waje. Fiye da miliyan 5 in kai a Ce Maiduguri kake, ka koma Kebbi.
Ko wasu sun shigo ma.
Duka sun bar waɗanda miliyan 3, su waɗanda su suna cikin waɗanda sun ka bar Najeriya da Biyafara ɗin kwata-kwata, sun ka ƙetare iyaka. Waɗanda cikin ƙasar guda sun ka sauya mazamni wajen fiye da miliyan 5. Wannan lokaci ana iya cewa jagora ne? Ƙasashe da sun ka taru da na gaya ma duka sojawa ne ke jagoranci wannan lokaci, sun ka ce Najeriya wadda ba mu yarda ba Faransa ta raba ta, ya kamata mu gama ƙarfi da ƙarfe Najeriya ta komo matsayinta na ƙasa guda mai cin gashin kanta. Yakubu Gowon yana raye, ya san da haka an kai. Shi an mahari da an kai CEDEAO, ECOWAS. Menene gimshikin da gyara rayuwar 'yan ƙasa na cikin CEDEAO, wannan ƙungiyar? Rayuwar 'yan ƙasa, fatauci da bunƙasar da arzikin ƙasa ya tabbata, amma cikin darajar ta ƙasa, kowace ƙasa da darajarta, kowace ƙasa ta ci gashin kanta cikin bunƙasa arziki na ƙasashen ECOWAS, na ƙasashen CEDEAO. Shine maharin da an kai CEDEAO. A kama ma juna, a gudu tare, A tsira tare.
a tsira tare. Haka.
Shi an maharin wannan ECOWAS da an ka kirkiro ta, ba don wata ƙasa ta yi wata ƙasa arziki ba ne, kama ma juna ne an kai. Tunda wadda ni gaya ma, wanda ya hita da yaƙin basasa shekara 3 ko shekara 4, wani zancen arziki ake yi? 'Yan ƙasa miliyan 3 da awaje, yaya an ka maido su? Miliyan 5 sun ka bar muhallinsu sun ka koma wani waje, yaushe an ka maido su? Yaushe abin da ya raba an ka samu an ka ciwo kanshi, kowane ɗan ƙasa ya amince, ya zamanto ya san da yanzu ya yarda Nigeria ƙasa guda ce, ba Biyafara da Nigeria ba ne, Nigeria guda ce. Cikin wannan hali an ka ƙirƙiro ECOWAS don jama'a, don bunƙasar da arziki, kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ba raba kan 'yan ƙasa ba ko 'yan ƙasashe aminai. Cikin aminci da girmamawa da daraja an ka ƙirƙiro ECOWAS ko CEDEAO. Ana cikin wannan tahiya, shi tarihi yana da kyau.
Sosai.
To wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah ya taimaki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar, shugaban tafiyar ƙungiyar CNSP, shugaban tafiyar ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai muka sani, Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani shine shugaba a yanzu haka wanda ke ƙoƙari tare da jajircewa don ganin tafiyar Afirka ta ci gaba. Hakan ta sa ya zaƙulo wannan bincike, ya zaƙulo wannan tarihi akan halin da ake ciki tun shekaru baya da kuma yunƙuri da Najeriya ke yi wajen sauya alƙibla ga wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin, inda ya bayani tukur daki-daki, dalla-dalla akan mafarin abin da ya sa har aka ƙirƙiri ƙungiyar ECOWAS ɗin, wacce dai mafarin shine Najeriya na cikin wani hali na ƙaƙa na kayi na yaƙin basasa lokacin Biyafara, wanda ya kamata a tunatar da mutane. A cewar Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, Najeriya na cikin matsanancin hali, mafarin ƙirƙiro ECOWAS ɗin kenan. Da wannan dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani muka tsakuro muku bayanin sa domin ya ƙara yi muku tuni kan halin da ake ciki da kuma dalilan da ya sa aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin, duba ga irin zage-zage da kuma wasu batutuwa da ake ta yi.
Gani ake uwa Najeriya ba a taɓa taimakonta ba, babu wani wanda ya kama ma Najeriya. To kun dai ji irin ƙasashen da suka haɗu aka yi gamayya domin kwantar da tarzomar yaƙin Biafra da ya taso wa Najeriya a shekarun baya, wanda Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani wannan bayanin sa ne dai da ya yi, wanda ya fara ya mutsa hazo, inda ya tona asiri tare da bayanin al'amura da suke kaiwa suke komowa, wanda wasu marasa kishin Afirka ke ganin cewar Canin bai kyauta ba. Amma dai mu mun san ya yi duk abin da zai yi, kuma muna kira ga shugabannin Afirka da su tashi tsaye su tsam, su tsaya tsayin daka domin tabbatar da ci gaban Afirka da ƙasashen Afirka baki ɗaya. Tabbas Turawa ba abin kamawa ba ne, Faransa ba abin kamawa ba ne. Kamata ya matsaya mu haɗa kanmu da shugabanninmu baki ɗaya domin ciyar da ƙasashenmu gaba. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kama ma wannan ɗan tahaliki Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani tare da takwarorinsa na Burkina Faso tare da ƙasar Mali domin ciyar da ƙasashen gaba, ka kawo ƙarshen makirai da kuma makircin 'yan uwa da abokan arziki wanda ake tare da su, amma kuma dai akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa da ke can cikin zuciyarsu wanda ba sa so ci gaban wannan ƙasashe da ma ci gaban da shugabannin ke ƙoƙarin kawowa a wannan ƙungiya mai albarka ta AES. Masu sauraro, da wannan zamu so mu ci comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.